والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, a inda muke gabatar da karatun littafin Riyadu Salihina a ranar Alhamis. Yau ma Alhamis, insha Allahu za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya kamar dai kullum. Yau 8 ga watan biyar, watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 12, 2022. Idan ba a mance ba, a wancan sati muna cikin hadisin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci. Bayan ya shigo masallaci, sai ga wata igiya a kulle, wacce aka ba shi labarin tana na Zainab ce, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kwance ta. Idan mutum yana da ikon yin sallah lokacin da yake da nishadi ya yi, bayan ya wato ainihin samu gajiyawa da jin bacci, sai ya koma ya huta, domin addinin Musulunci babu tsanantawa. Za mu tashi hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu an, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli, idan ɗayanku gyangyaɗi ya kama shi yana cikin sallah, falyarqud, ya kwanta ya bacci, hatta ya dhahaba anhu an-nawm, har sai baccin nan ya tafi daga gare shi. Fa inna ahadukum idza salla wa huwa na'isun, domin idan ɗayan ku yayi sallah yana mai gyangyaɗi, la yadri la allahu yadhhabu yastaghfiru fa yasubbu nafsahu, ba zai gushe ba, bai sani ba, yana cikin sallan nan, madadin ya nema wa kansa gafara, fa yasubbu nafsuhu, sai je zagi kansa, domin yana bacci yana gyangyaɗi. A yanda Bahaushe yake cewa babu wanda ya kai mai gyangyaɗi ko mai bacci musu. Tashi tashi, bacci kake cewa ba bacci nake ba, kuma alhali bacci yake. To babu wanda ya kai mai bacci ko gyangyaɗi musu. So a lokacin da yake wannan kake gyangyaɗi kana sallah, madadin ka ce Allah ya gafarta ma, sai ka je ka zagi kanka ko ka tsinewa kanka. So sai ma'aikin Allah ya ce sai ka kwanta lokacin da gyangyaɗin ya kama ka, ka huta, domin ba a tsawwalawa rai. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wani Abi Abdullahi Jabir bin Sumrata radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi baban Abdullahi Jabir dan Sumra, Allah ya kara musu yarda, yace kuntu usalli ma annabi sallallahu alaihi wa sallama salawatin, mun kasance muna sallah tare da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ma'ana salloli. Fakanat salatuhu qasadan wa kudubatuhu qasadan, ma'aikin Allah sallama da sallarsa da kudubarsa sun kusa yin daidai, qasadan, sun kusa yin daidai da daidai. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Qauluhu qasadan, faɗin sa da yake cewa qasadan, ai baina tulin wal qasri, tsakanin tsayin sallar da takaita ta, da tsakanin kudubar da takaita ta sun kusa yin daidai. Kaɗan ne abinda wato ya rage su yi daidai, ma'ana sun kusa sawa, ma'ana ƙasada baina tulin wal qisar, tsakanin tsayi da wato kaɗan ɗinta sun kusa yin daidai. Kaga da wannan ne zamanto cewar malamai suke cewa ma'aikin Allah, kamar yadda hadisi ya zo cewar ma'aikin, kamar yadda Anas ya ce, ban taɓa sallah a bayan wani wanda yake kyautace sallah kamar manzan Allah ba, yake kuma taƙaice ta kamar ma'aikin Allah ba. Kaga ma'aikin Allah yana kyautace sallah kuma yana takaita sallah. Sai hadisi na gaba, wa an Abi Juhaifata Wahab bin Abdullahi radiyallahu anhu kala, daga Abi Juhaifa Allah ya kara masa yarda, kala yake cewa Akan Nabiyu sallallahu alaihi wasallama baina Salman wa Abi Darda. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa abokanta ko ‘yan uwanta tsakanin Salmanu da kuma Abu Darda a lokacin da aka yi hijira ko manzo Allah sai kama wannan ya ce ga ɗan uwanka, da ɗan Madina da ɗan Makka, ɗan Madina da ɗan Makka a haɗa abota, wannan ga ɗan uwansa, wannan ga ɗan uwansa, domin a tashi zumunci. To sai manzo Allah ya haɗa baina Salman wa Abi Darda, tsakanin Salmanu da Abu Darda'i. Fazara Salmanu Abu Darda'i, wata rana sai Salmanu sai ziyarci Abu Darda'i. Fara'a Ummu Darda'in mutabazzilatan, sai Salmanu ya ga Ummu Darda'in, ya ganta cikin hali wanda yake mara daɗi, ma'ana gata dai ba tsabtsab ba, gata kuma da damuwa a tattare da ita. Faƙala ma sha'anuki? Sai Salmanu ya ce, mene yake gare ki, me yake damunki? Qalat, sai ta ce, akuka Abu Darda'i laysa lahu hajatun fi dunya, ai dan uwanka Abu Darda'i ba shi da wata buƙata a cikin duniyar nan. Faja'a Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya zo. Fasana lahu ta'aman, sai aka shirya musu abinci. Faqala lahu, sai Abu Darda'i ya ce da Salmanu, kul fa inni sa'im, ya Salmanu ci, ni ina azumi. Ƙala, sai Salmanu ya ce, ma ana bi akilun hatta ta akula, ce ba zan ci ba har sai ka ci. Fa akala, sai ya ci. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda'i yaqum, da dare yayi dare sai Abu Darda'i ya tashi zai fara saltsewar dare. Fa qala lahu, sai Salmanu ya ce da shi, nan koma ka kwanta, yau ba tsewar dare ba za ka yi ba. Fanama, sai koma ya kwanta. Sun mazahaba ya ƙom, sannan cancan ya tashi zai ƙara tsayawa. Faƙala nan, sai Salman ya ce da Abu Darda'i, koma ka kwanta, ba za ka yi sallan ba. Falamma kana min akirin lai, lokacin da dare ya zo ƙarshe, saura kaɗan daga cikin dare, ƙala Salmanu, sai Salmanu ya ce da Abu Darda'i, ƙumul an, to yanzu tashi, fa sallaya, ka je kai ta sallata ka, eh kai ta sallah. Fa qala lahu Salmanu, sai Salmanu ya ce da shi, inna li rabbika alayka haqqan, Ubangiji yana da haƙƙi a kanka, wa inna li nafsika alayka haqqan, kai ma kana da haƙƙi a kankin kanka, eh wa li ahlika alayka haqqan, kuma iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Fa a'di kulli dhi haqqin haqqahu, kowane ma'abocin haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Fatan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai aka je wajen ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa zakara zalika lahu, sai aka ambata masa haka. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, sadaqa Salmanu, ai Salman yayi gaskiya, kana da haƙƙi, Allah yana da haƙƙi a kanka, kai kana da haƙƙi a kanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. Eh, karka je kai ta tsayuwar dare, karka je kai ta azumi. A nan gurin tana ma'ana Salmanu ya fahimci matar Abu Darda'i, Ummu Darda'i, tana cikin wani hali, hali na buƙatar wato ainihin kulawa. Na farko, Abu Darda'i bai saurarata ta harkar auratayya. Wannan yasa Ummu Darda'in ta zama kamar tsohuwa, ba ta kulawa da kanta, saboda me? Ta ga mijinta bai buƙatar ta. Sai Salmanu abin ya bashi mamaki, to sai kafa sai wa Abu Darda'i wannan abu, har ikai shi, har ta kai ga magana ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe matarka tana da haƙƙi a kanka, karka je kai ta tsayuwar dare, kai ta azumi, wannan azumin sai zama mara amfani domin wancan haƙƙin da yake kanka. Eh, walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yanda kake da haƙƙi akan matarka, ita ma tana da haƙƙi a kanka. Ai wani lokaci wata mata ta taba zuwa ta kai ƙara gurin Sayyidina Umar ko? Da ta je gurin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ta je ta same shi. A lokacin Sayyidina Umar bai fahimci abin da take nufi ba. Da bai fahimci abin da take nufi ba, shikenan sai na kusa da shi, dan fadar Sayyidina Umaru, lokacin yana Amirul Mu'minina, Shikenan sai shi ya fahimta, da ya fahimci abin da yake nufi, shi abin da take nufi, ai sai yake gaya mata, yake gaya masa cewa ai gashi gashi. Lokacin da take cewa, take faɗe cikin waƙe, ma'ana take cewa: ayyuhal qadil hakimur rushdu alha khalilu an firashi masjidu zahdahu fi madji'i ta'abudu faqd alqad ka'ab wala turaddudu naharuhu wa layluhu ma yarqudu falastu fi amrihi an-nisa'u Ahmadu. Take cewa: ya ayyuhal qadi, ya kai wannan qadi al-hakim, mai hukunci a rushd ko kuma mai hikima a rushd, shiryayye. Take kai masa ƙara: alhalkali an firashi masjida, ai kalil ɗina, ma'ana badaɗina, mijina, masoyina, ya mai da shimfiɗa ta masallaci, bai da aiki sai ƙiyamu laili. Zuhuduhu fi madji'i ta'abbudu, ai tsantseninsa a shimfiɗarsa ne, baya kwanciya da ni, yana zuwa yana bautawa Allah. Faqdil qad, ya kai alƙali, kai hukunci. Ka'ab yana zaune a gurin. Wala turaddud, wannan abun ya daina faruwa, ya daina maimaituwa. Naharuhu wa lailuhu ma yarqudu, naharuhu yininsa, wa lailuhu daransa, ma yarqudu, baya kwanciya ya bacci. Falaisatu fi amrin nisa'i Ahmad, wai ba shi da bukatuwa a sha'anin mata, bai buƙatar mata. Ai duk namiji yana buƙatar mace, haka duk mace tana buƙatar namiji. Ba yadda za a yi namiji ya rayuwa ba tare da mace ba, haka ba yacce za a yi mace ta yi rayuwa ba tare da namiji ba. Dole wannan halittun guda biyu sai dai su rayu tare da junansu, ba zai yi a ce ɗaya ta yi rayuwa ta bar ɗaya ba, sai dai kowanne yana da irin abin da yake buƙata a tsakanin wanda yake so ɗin. Yake ce take to faƙala zawjaha, sai mijin nata yake cewa: zahadani fin nisa'i wa fil hajal atamra'u adhalani ma nadal fi surati an-nahl wa fi sab'i tuwal wa fil kitabillahi wa fi kitabillahi takawifu jalal. Ya kawo ke cewa wai shi zuhudinsa da tsantseninsa game da sha'anin mata, ai yana tafiya ne a cikin abin da aka saukar cikin suratul Nahl da cikin suratul saba'i, ma'ana yana tsawaita sallah na cikin tsayi a cikin littafin Allah, yana sha'aninsa da littafin Allah. Kala Ka'abu, sai Ka'abu ya ce: inna laha alayka haqqan ya rajul, ya rajul, nadhibuha fi arba'in liman aqal fadiha zaka wa da'a anka ilal. Yake cewa: inna laha alayka haqqan ya rajul, ya kai wannan mutum, tana da haƙƙi a kanka. Nadhibuha fi arba'in, duk abin da ka sani a cikin abubuwa guda hudun nan na haƙoƙi dole ka sauke mata. Arba'in liman aqal, amma ga mai hankali shi zai kula da sha'anin wannan abubuwa guda huɗu na mata. Fadiha zaka, ka bata waɗannan abubuwan, wada ankal ilal, kada ka illata ta, ka rabu da wato cutarwa daga gare ka. Su ne abubuwa guda hudun nan wanda malamai suke cewa wato abubuwa ne wanda suke guda huɗu ta hanyar da ake kiransu da mim mim: tufafi, mulabbas, sai da'am muda'am, sai musharrab, sai abin da yake na lafiya. Wayannan abubuwan dole mutum ya kula da wato haƙƙin su akan mace, ma'ana ya tufatar da ita, ya ciyar da ita, ya kula da lafiyarta, ya kula da ilmantarwarta. A don haka ne malamai sukan yi maganganu akan cewar ya haƙƙin miji yake lokacin da yake adadin kwanaki nawa ne mutum zai ke wato zuwa wa iyalinsa. Malamai sun yi maganganu wanda daga ciki akwai maganar Ibn Hazm, wanda Ibn Hazm yake cewa shi yana ganin Allah subhanahu wata'ala ya farlanta cewar ga kowane mutum a wata sau ɗaya ya sadu da iyalinsa, wanda yake cewa dalilinsa da hujjarsa shine fa in tadahharna fatuhunna min haisu amarakumullah, idan suka samu tsarki to ku je musu ta inda Allah madaukakin sarki yayi umarni.
So wanda ya ce shine hujjarsa. Amma kuma malamai sun yi maganganu, wani malamin ya ce kwana ɗaya ne, wani malamin ya ce kwana biyu. Amma Hujjatul Islam Abu Hamidul Ghazali, malamin wato mazhabar Shafi'iyya, ya ce shi yana ganin cewar wayan bagi an yatiha fi kulli arba'i layalin marratan fa huwa a'dalu, li'anna adadin nisa'i arba'atun fajaza ta'qiru ila hadha al-hadd. Yace shi yana ganin a kwana ɗaiɗai, Abu Hamid al-Ghazali Hujjatul Islam ya ce a kwana ɗaiɗai mutum zai ke kewayawa iyalinsa idan yana da mata huɗu. Idan ba shi da mata huɗu, ɗaya ce da shi, shi ya ga dama yadda zai wato ainihin tafiyar da iyalinsa. Amma dai kada ya aƙalla a ce a wata, in ji Imamu Ibn Hazm yake cewa aƙalla idan mutum a wata bai kusanci iyalinsa ba, ya saba Allah, in ji Ibn Hazm. Wannan su ne Zahiriya, wanda kuma ba ma tare da wannan ra'ayi na Zahiriya. Sannan malamai sun yi magana akan wanda idan ya yi tafiya ya bar matarsa tsawon wani lokaci, tana da right, tana da haƙƙi ta je hukuma ta raba wannan aure, saboda ya ƙyale ta ya tafi ya barta. Wannan yana daga cikin abin da mata suke tsoro a wannan zamani. Sun ce idan suka auri yawancin waɗanda suke tafiye-tafiye ko masu kuɗi, ba su samun lokacinsu, saboda yau su ne can gari, gobe can gari, jibi can gari. Su kuma malamai da an taba su, Allah ya ce, Annabi ya ce, shi sa mata ba su fiye son su ba. Wannan shine abin da mata suke cewa. So amma dai mata suna da haƙƙi da kulawa ga maza, daga maza akan wannan sha'ani. To shi Abu Darda'i ya samu tasgaro ta wannan, ya tsaya yin zuhudu a cikin duniya, wanda kuma ba akan waɗannan abubuwa ake yin zuhudu ba. Dole ne mutum ya tsaya ya kyautatawa iyalinsa, ya mutunce su, ya taskance su daga barin fadawa halaka. Allah ka samu dace. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa ana Abi Muhammad Abdullahi bin Amru bin al-As, daga baban Muhammad Abdullahi dan Amru dan As, radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda, kale yake cewa ukbiran nabi sallallahu alaihi wa sallama anni aqulu, an bawa ma'aikin Allah labari cewa ni na ce, wallahi la asumanna nahara, zan ta yin azumi, na rantsi da Allah zan ta azumtar yini, ba zan wato ainihin sha ruwa ba. Wa aqumanna laila ma shi'ita, zan ta tsayawar dare yanda na ga dama. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ma'aikin Allah ya ce, anta allazi taqulu zalika, kai ka faɗi wannan ya Abu Muhammad, kai ka faɗa? Faqultu lahu, sai na ce da shi, qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Yace ni na faɗa, fansa iyayena da raina da mahaifina da mahaifiyata gare ka ya ma'aikin Allah, ni na faɗa. Qala, sai ya ce, fa innaka la tastati'u dhalika. Ma'aikin Allah ya ce ba za ka iya haka ba, ka ce za ka yi ta azumi, kai ta tsayuwar dare, ba za ka iya ba. Fasum wa aftir, ma'aikin Allah ya ce to kai azumin amma ka sha ruwa. Wanam wa qum, kai sallar sai ka tashi, idan kai sallah sai ka tashi. Wasum min ash-shahri salasata ayyam, idan kai wato ainihin tsawon wata guda kana azumi, sai ka wato ainihin ware kwanaki 3 kana azumi a cikin watanni guda, sai ka ware wannan sai ka huta. In ji ma'aikin Allah yake gaya masa, ya ce ka ware wata guda cir baka azumi, kwanaki 3 ka azumce shi. Fa innal hasanatu bi ashri amsalha, kowane ɗaya kwatankwacin lada 10, kowane lada 10 yana daidai da lada 70, lada 70 yana daidai da 700, 700 yana daidai da 70,000, har zuwa ninkin fice haka. Wa zalika mislu siyami dahar, ya ce misalin haka shine misalin azumin shekara. Qala, sai ya ce, qultu fa inni utiqu afdala min zaka, ya ce haba ya Rasulullahi, ni ina da ikon da zan yi wanda ya fice haka, zan iya abin da ya fice haka ya ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ya bashi fa, amma ya ce shi zai iya wanda ya fi wanda ma'aikin Allah ya gaya mai. Fasam yawman wa afdara yawman, ma'aikin Allah ya ce, qala fasam yawman wa afdara yawman, ma'aikin Allah ya ce kai azumi kwana ɗaya, wa afdar yawman, ka sha ruwa kwana biyu. Qultu, sai ya ce, fa inni utiqu afdala min zalika ya Rasulullah, ya ce ma'aikin Allah zan iya fin haka ma. Qala, sai ya ce, fasum yawman wa afdir yawman, Ka sha ruwa kwana ɗaya, ka sha ruwa kwana ɗaya ko kwana 2, ka huta, ka yi azumi kwana 2, ka sha ruwa kwana 2. Fadhalika siyam. Ko kuma yau in kai azumi, gobe sai ka huta, yau in kai azumi, gobe sai ka huta. Ma'aikin Allah ya ce fadhalika siyamu Dawud, wannan shine azumin Annabi Dauda. Shi ma yana yin azumi, idan ya yi azumi yau, gobe sai ya huta, in ya azumi yau, gobe sai ya huta. Wa huwa a'dal siyam. Ma'aikin Allah ya ce shine wannan mafificin azumi a gurin Allah. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, huwa afdalus siyam, wannan shine mafificin azumi. Fa qultu, sai nace, inni utiqu afdal min zalika, ya ce ni ina da ikon da zan iya yin wanda ya fice wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce, la afdala min zalik, ai babu wani wanda yafi wannan, ba wani mafifici daga wannan. Wali an akuna qabaltu salasati ayyam allati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min ahli wa mali. Yace in karɓi kwanaki ukun da ma'aikin Allah ya bani, shi ya fiye mini, shi ya fi soyuwa a gare ni da ga iyalina da dukiyata. Amma sai na ƙi karɓa, sai na kwammace wato kwanda kwanaki ukun nan akan wato ainihin iyalina, saboda gazawar da ya, saboda ya gaza. Ma'aikin Allah ya bashi kwanaki 3, ya ce zai iya abin da ya fi wannan, sai ya zo bai iya ba, ya gaza, wanda addini kuma bai son wannan. Manzo Allah ya ce aikin da aka dawwama a kansa shine mafifici, komai kankantarsa, sama da mai yawan da aka fara aka daina. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, alam ukbir annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl? Shin kai aka bani labari cewar za ka yi ta azumi kana ta tsayuwar dare? Qultu bala ya Rasulillahi, sai na ce eh, ni ne ya ma'aikin Allah. Qala, sai ma'aikin Allah ya ce, fala taf'al, kada ka aikata haka. Sum wa aftir, kai azumin ka sha ruwa, wa nam wa qum, ka kwanta kai bacci kuma ka tashi kai sallah. Fa inna li jasadika alayka haqqan, jikinka, gangar jikinka tana da haƙƙi akan kin kanka. Wa inna li ainika alayka haqqan, idanuwanka suna da haƙƙi akan kin kanka. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi akan kin kanka. Wa inna li zawrika alayka haqqan, ƴan uwanka suna da haƙƙi a kanka. Wa inna bi hasabika an tasuma fi kulli shahrin salasata ayyam, hakan bai fi maka ba a ce kowane wata ɗaya kana yin azumin kwana 3 a ciki? Fa inna laka bi kulli hasanatin ashara amsalha, kowane lada ɗaya kana da, kowane ɗaya kana da kwatankwacin lada 10. Fa inna zalika siyamu dahr, wannan shine azumin wato ainihin shekara. Idan mutum yana yi azumin kwana uku uku, ya isar masa, ya tasar masa azumin shekara. Shine ayyamul bayd, kwanaki, fararen kwanaki, kwana 13, 14, 15. Ma'aikin Allah ya ce mutum ya samu iko ya dinga yin azumin su, domin suna kankare zunubai da kuma falala da haske da suke karawa mutum. Fashaddatu fashuddit alayya, sai na tsananta, na ce zan iya yin abin da ya fi haka, sai kuma wato aikin da na ɗauka sai ya tsananta a gare ni. Ƙultu, sai na ce, ya Rasulillahi, ya ma'aikin Allah, inni ajidu quwwatan, ai na samu ƙarfi. Ƙala, sai ce, sum siyama nabiyillahi Dawud wala tadhidu alaihi, kayi azumin Annabi Dawud, kada ka dada akan haka. Qultu, sai na ce, wa ma kana siyamu Dawud, menene azumin Annabi Dawud? Ƙala, sai ce, nisfu dahar, yana yin azumin rabin shekara, yau ya azumi, gobe ya sha ruwa. Kaga in ya haka a shekara ya raba, yana da rabin shekara da azumi, rabi kuma da shan ruwa. Fakana Abdullahi ya kulu ba'da ma kabira, a sai yake cewa bayan Abdullahi ya girma ya zama dattijo, ya ce, ya laitani, ya kai cona, ƙabiltu rukusati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ina ma na karɓi saukin da ma'aikin Allah ya muni. Wa ya ce masa bar na gabas take? Ai ba dama shi sauƙi idan musulunci ya zo da shi ko addini ya zo da sauƙi, to ka karɓa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne, ba yana nufin ku da tsanani ba. Eh, Allah bai tsanantawa al'umma, sai dai su su tsanantawa kansu. Duk wanda kaga ya tsanantawa kansa addini, shi yaga zai iya, kuma ƙarshe Wahalantar da kansa zai a banza ya cuci kansa. Amma addini ya sauƙaƙa ƙasa da tunanin mutum ko fiye da tunanin mutum. So sai ya ce ina ma na karɓi sauƙin da ma'aikin Allah ya mu. Wa fi riwayati, a cikin dai wata riwayar, alam ukbiru annaka tasumu dahar, kai aka bani labari cewar zaka ke azumin shekara, wa taqra'ul qur'ana kulli lailatin, zaka ke karanta alqur'ani a kowane dare. Fa qultu bala ya rasulillah, ya ce eh ni ne ya ma'aikin Allah. Walam urid bi dhalika illa alkhair, ban nufin komai da haka sai alkhairi ya ma'aikin Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce fasum sauman nabiyillahi Daud, kai azumin annabi Dauda. Fa innahu kana abada nas, wannan shine abin da yafi cancanta ga mutane suke daidai gwargwadon yadda za su iya bauta da shi. Wa iqra alqur'ana fi kulli shahrin, ka karanta alqur'ani tsawon wata guda. Kaga kenan kullun kai izu biyu ya ishe ka. In a kiyamu laili ne kullun ka tashi kai izu 2, zaka samu izu 60 din a kwana 30. Manzo Allah ya ce masa madadin a ce duk tsewar dare ka sauke Qur'ani, to hakan ya fi ma a ce ka yi tsewar dare da izu biyu. Ma'aikin Allah ya gaya masa wannan. Sai yake cewa qultu ya nabiyillahi inni utiqu afdalu min zalika, ya ma'aikin Allah zan iya abin da yafi haka. Qala faqra'uhu fi kulli 20, ya ce ka karanta to a kowane dare ya karanta izu 20. Qultu ya nabiyillahi inni utiqu afdalu min zalik, ya ce ya ma'aikin Allah ni zan iya abin da yafi haka ma. Qala, sai ya ce faqra'uhu fi kulli 20, ka karanta to kowane ka ɗauka so ɗaya a cikin 10, ka kasa shi uku ko ka kasa shi 10. Qultu ya nabiyillahi inni utiqu afdalu min dhalik, ce ya ma'aikin Allah ni fa zan iya, ina ganin abin da yafi haka. Qala, sai manzo Allah ya ce faqra'u fi kulli sab'in wala tazidu ala dhalik, ka karance shi a cikin kwanaki 7, kada ya kasa da kwana 7 sauke Qur'ani. A ce ka karanta shi kasa da kwana 20 ko kwana 10 ko kuma kwana 7, kada ka yi shi ya fice kwana 7, a ce ka sauke Qur'ani cikin kwana 2 ko kwana 3. Ma'aikin Allah ya ce kada ka yi ya fice haka. Fashuddit alayya, sai na tsananta na ce zan iya fin haka, aiko sai wannan aiki ya tsananta a gare ni. Wa qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai ma'aikin Allah ya ce da ni innaka la tadri la'alla inni la tadri la'allaka yatulu bika umr, ya ce wata kai baka san cewar za a tsawaita maka rayuwa ba ne. Qala, sai ce fasirtu ila alladhi qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, aiko sai na ki tafiya, na tafi akan abin da ma'aikin Allah ya dora ni. Falamma kabirtu waditu anni kuntu qabiltu rukusatan nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da na girma tsufa ya kama ni, gashi na tsufa ba zan iya wannan abin da na ce zan ba, to sai dai kwammace ina ma na karɓi rukusar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muni. Wa fi riwayati, a cikin wata riwayar, wa inna liwalidayka alayka haqqan, iyayenka suna da haƙƙi a kanka. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, la sama man sama abada, babu azumi ga wanda ya azumin shekara. Manzo Allah ya maimaita haka sau uku. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, inji ma'aikin Allah yake cewa ahabbu siyami ila Allah ta'ala siyamu Daud, mafificin azumi, mafi soyuwar azumi gurin Allah shine azumin Annabi Dauda. Wa habbu salati ila Allah ta'ala salati Dauda, mafi soyuwar azumi da sallah na nafilfili zuwa ga Allah shine sallar Annabi Dauda. Kana yanamu nisfal layl, kana yanamu nisfal layl, ya kasance yana bacci rabin dare, wa yaqumu sulusuhu, sannan ya tashi ɗaya bisa ukunsa, wa yanamu sulusuhu, sannan ya bacci ɗaya bisa shidan dare. Wa kana yasumu yawman, ya kasance yana yin azumi wata rana, wa yuftiru yawman, washe gari kuma ya sha ruwa. Wala yafirru illa wala yafirru idha al-aq, ba haka ya gushe yana ta yin rayuwarsa har rayuwarsa ta ƙare ya haɗu ga Allah. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar, ƙala an kahani abi imra'atan zata hasabin, ai mahaifina ya aura mun wata mace yar dangi. Wa kana yata'ahadu kantahu, Ay imra'atun waladihi fa yas'aluha an ba'liha. Wannan matar da mahaifinsa ya aura masa mace ce 'yar dangi, kuma wato mahaifinsa ya kasance yana tambayar ko kuma ana tambaya game da sha'anin an ba'aliha, mijin nata. Fataqulu lahu, sai ta ce: ni'mar rajulu min rajulin, madalla da namiji wanda namiji ne, lam yata lana firashan, wanda baya wato ainihin girmama sha'anin shimfiɗa ta, walam yuftash lana kanafan mundu atainahu, baya kuma saurara ta da sunan matarsa tun lokacin da na zo gidansa. Falamma qala zalika alaihi zakar zalika linnabi sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da hakan yayi tsawo, abin ya aka ta tafiya bai sauraron matarsa duk da haƙoƙin da take da shi a kansa, sai hakan ya isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da labari ya je wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, faƙala, sai yake cewa: alqani bihi, idan ka haɗu da shi, idan ka haɗu da shi, wato haɗa ni da shi. Falaqaitu ba da zalik, lokacin da ya haɗu da shi bayan haka, ma'ana yana so ya haɗu da manzo Allah, yana so ya haɗu da shi. Lokacin ko da ya haɗu da shi, faƙala, sai ke cewa: kaifa tasum, ya kake azumi? Qultu kullu yawm, sai ce kowace rana, kullum ma azumi nake. Qala, sai ce: wa kaifa takhtim, da ya kake wato ainihin yin wato qiyamul layli, ma'ana ya kake yin saukar qiyamul laylinka? Qultu kullu laylatin, sai ce ina yin sauka a kowace dare, sai na sauke Qur'ani. Wa zakara nahwa ma sabaqa, ya ambata masa duk misalin abin da muka yi ta kawowa ɗin nan a baya. Wa kana yaqra'u ala ba'di ahlihi subu'u alladhi yaqra'uhu, ya ambata masa sashin abin da yake ɗaya bisa ukun da yake karantawa, ya uriduhu minan nahar liyakuna akaffa alaihi bil, ya kuma ambata masa abin da zai ke bujuro da shi na yini dan ya kasance ya sauƙaƙa gare shi da daddare. Wa idza arada an yataqawwa afdara ayyaman wa ahsa wa thama misluhunna qarafiyatan. Sai ke ce masa idan ya kasance yana nufin ya wato ainihin tsaida wato shan ruwansa, ya tsaida shi, idan ya azumi yau ya sha ruwa gobe, idan ya tsayuwar dare to sai ya huta, sai ya tashi ya ci gaba da yi, sai ya ƙara hutawa. Ma'aikin Allah yake gaya masa haka. An ya turka shay'an faraka alaihi nabiyya sallallahu alaihi wasallama, da bai yi hakan ba sai yayi ta wato ainihin jin ba daɗi saboda ya bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora shi akai. Malai ce kullu hadhihi riwayati sahihatu, duk waɗannan riwayoyi da muka faɗa, malai ce ingantattu ne. Mu'zamuha fi sahihaini, ababan girmamawa ne ko masu girma ne a cikin wato littafin Bukhari da Muslim. Wa qalilun minha fi ahadihima, amma kaɗan daga ciki su ne a ɗaya daga cikin biyun littattafan. Wani abi kaga ana so a nuna mana a wannan hadisi, duk abin da ya zo maka na addini kai daidai gwargwadon abin da za ka iya, kada ka tsananta wa kanka akan abin da ba za ka iya ba, domin shi addinin Allah babu tsanani, daidai gwargwado. A ce ka rungumo ta ƙara ka zo a dare ɗaya ko a lokaci ɗaya ka ce za ka sauke ta, ba za ta sauku ba. Ka ce kullum za ka yi azumi, wannan abu ne wanda yake a musulunci bai yadda da shi ba. Idan ka yi azumi yau, gobe ka sha ruwa, haka musulunci ya koyar da mu. Don haka ne ma'aikin Allah ya nuna masa, kuma da ya nuna masa sai ya kasa cikawa, sai ƙibin na manzan Allah sai ya bi nasa aiko, sai ya yi nadama, ya yi da na sani akan aikin da ya zaɓa wa kansa da kansa. Allah ka rufa mana asiri. Wa na abi Rabi'i Hanzalata bin Rabi'i al-Asdi al-khatib ahli al-kuttab Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abi Rabi'i Hanzala bin Rabi'a, ɗaya daga cikin manya-manyan masu rubutu wanda ma'aikin Allah yake sa su yi rubutu. Kala sai ya ce: laqiyani Abubakar radiyallahu an, mun haɗu da sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Faƙala, sai ke cewa: kaifa anta ya Handala, ya kake ya kai Handala? Qultu, sai na ce na faƙa Handala. Qultu na faƙa Handala, sai ce ai Handala ya taɓi. Na faƙa Handala ya taɓe, yake faɗa da kankin kansa. Ƙala subhanallahi ma taqulu, sai na Bakar ce da shi Subhanallah, me kake faɗi ya kai Hanzala? Qultu, sai ya ce, nakunu inda rasulillahi yuzakkirna bil janna wan nari hatta ka anna ra'a aini. Yace mun kasance a gaban ma'aikin Allah, manzo Allah yana ambata mana wuta da aljanna, idan muka tsaya muna sauraro kamar muna ganin su da idanuwanmu. Fa idza karajna min indi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, idan muka fita daga wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, atafana al-azwaja wal aulada wa dayya'atin fa nasina kasira. Idan muka fita muka koma gurin 'ya'yanmu da matanmu, sai su mantar da mu wannan labarin aljanna da wuta da aka bamu, sai mu shagaltu da duniya. Qala Abubakar radiyallahu anhu, sai Abubakar ya ce da shi, fa wallahi inna lanalqa misla hadha, ya ce ni ma ina haɗuwa da misalin irin wannan. Fantalaqtu ana wa Abubakar hatta dakalna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace da ni da Abubakar sai muka tafi wajen ma'aikin Allah. Fa qultu, muka ce da shi, nafaqa Hanzala ya rasulillah, ai Hanzala ya tabi ya ma'aikin Allah. Fa qala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ma'aikin Allah ya ce da shi, wa ma zaka, me yake gare ka ya Hanzala, menene yake faruwa? Qultu ya rasulillahi, sai na ce ya ma'aikin Allah, nakunu indaka tuzakkirna bin nari wal jannati hatta ka anna ra'al aini ra'ayal aini. Yace ya ma'aikin Allah, mun kasance a gabanka idan kana ambata mana wuta da aljanna, lokacin da muka nutsu muke sauraro kamar muna ganin ta a kuri da muzo, kamar muna ganin ta da idanuwanmu. Fa idza karajna min indika asabna al-azwaj wal aulada wa dayya'atina zina kaseeran. Yace amma muka fita daga gunka ya ma'aikin Allah, muka koma gida muka haɗu da matanmu da 'ya'yanmu, sai su shagaltar da mu, su mantar da mu abubuwan da dama. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce da shi, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah kenan, law tadumuna ala ma takuna indi, da za ku kasance akan abin da kuke kasancewa tare da shi a lokacin da kuke tare da ni, wa fi dhikr, a cikin ambato, la sahabtukumul malaikatu ala furushikum, da mala'iku sun gaisa da ku akan shimfiɗinku, wa fi turqikum, da kuma akan hanyoyinku na tafiya. Walakin ya Handala, amma ya kai Handala, sa'atan wa sa'a, lokaci lokaci, ma'ana lokaci lokaci, idan kuna kutuna ku manta, ma'ana shi yana kawo ƙarar kansa wajen manzon Allah, mata da yaya suna shagaltar da shi. Sai manzon Allah yake gaya masa, ai wannan ba komai ba ne, ku kasance a haka lokaci lokaci, to da mala'iku sun gaisa da ku akan shimfiɗin kuma ko kuma akan hanyoyinku na tafiya, saboda me? Matsayinku a gurin Allah da kuma girmanku. Wannan kenan manzon Allah ya faɗa masa haka sau uku. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan. Yake kauluhu, yake cewa rabe bi kasarin ra'i, da wato wasali kasa da aka yi wa raɗin, wal asadi, da asadi, bi dammil hamzati, da aka yi wa alhamza ɗin damma, wa fatahil sini, da wato sin ɗin da aka yi mata wasali sama, wa ba'daha ya'un, da bayanta aka biyo ta da ya maksura wacce take ya ara kenan, mushaddada mai shadda. Wa qawluhu, da faɗin sa, asafna, huwa bil aini wasini wasin al muhmalataini, da wato ainafin a sin wanda suke muhmala, wato sinun kenan, da kuma wato ainafin ainun wacce take an baki kenan, ai aljana wa albana, ma'ana yana nufin suna shagaltar da mu, suna ɗebe mana, suna wato shashantar da mu. Wadayyatu ma ayyashu, yake cewa shine akan abin da muke rayuwa na wato ainihin shagaltuwa da duniya. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga dan Abbas Allah ya kara musu yarda, dan da uban kale ya ce, bainaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ya kadubu, lokacin da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana kuɗuba, muna tare da shi, idhu wa bi rajulin qa'imun, sai ga wani mutum ya tsaya a tsaye. Fas'ala anhu, sai manzo Allah ya tambaya game da sha'anin wannan mutum. Faqalu, sai suka ce, Abu Isra'il nazara an yaquma fi shamsi wala yaq'ud wala yastadhilla wala yataqallama wa yasuma. Sai manzon Allah ya tambaya, sai aka ce a ai ya Rasulullahi, shine Abu Isra'ila, ai yayi bakancan ba zai zauna ba, kuma zai tsaya a cikin rana ba, kuma zai shiga inuwa ba, ba kuma zai yi magana ba, kuma yana azumi kullum. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce murhu, a umarce shi, murhu, a umarce shi, falyatakallam, yayi magana, wal yastadhilla, ya kuma shiga inuwa, wal yaqud, ya kuma zauna, wal yutimma zawmahu, ya cika azumin sa, amma daga nan gobe ya sha ruwa. Ma'aikin Allah kenan. Wannan shine sauƙi na musulunci. Duk bakancen da kai, idan musulunci ya ga da yiwuwar ai ma sauƙi, sai ai ma sauƙi. Kamar mutumin da ya ce idan ya samu miliyan 1 sai ya azumin shekara, wanda malamai sun ta maganganu a kansa. Don haka malamai sun yi maganganu. Don haka wannan kuskure ne mutum ya irin wannan bakancan, babu shi a musulunci, kuskure ne. Mutum ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, zai waye ba. Ma'aikin Allah ya umarni a gaya masa ya shiga inuwa, ya zauna, ya sha ruwa. Rawul Bukari, Imamul Bukari ya rawaito wannan hadisi. Sai babi na 15 a cikin wannan littafi shine babun fil hafazati alal a'mal, babun da yake magana akan kiyaye ayyuka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum. Cikin Suratul Hadidi aya ta 16 Allah yake cewa: alam ya'ni lil ladina amanu, shin ba muraya su tsawon lokaci waɗannan wanda suka yi imani su gazgata Allah da manzon Allah, an taksha qulubahum li dhikrillah, sannan su tausasa zuciyarsu, su rankwafa zuciyarsu da ambaton Allah, wa ma nazala min alhaqi, da abin da muka saukar na daga alqur'ani, na daga gaskiya kenan, shine alqur'ani. Wala yakunu kallazina, kada su kasance kamar waɗannan ɗin nan, utul kitaba, da muka saukan musu da littafi, su ne Yahudu da Nasara, min qablu, tun gabaninsu, fatala alaihimul amadu, ai sai lokaci ya tsawo a gare su, zamani ya tsawaita a gare su, fakasat qulubuhum, sai zuciyoyinsu suka kekashe, suka zama sun fajirce, sun daina bautar Allah, suna sabawa Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: wa qaffayna bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-injil wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'afatan wa rahma wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillahi ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah yake cewa wa qaffayna bi Isa ibn Maryama, muka bibiya da Isa dan Maryam, wa atainahu al-injil, muka bashi injila, waja'alna fi qulubil ladhina tabauhu, sannan muka sanya a cikin zukatan waɗannan waɗanda suke bin sa, ra'afatan wa rahma, tausasawa da jin kai, su ne wannan Nasara. Kasan a cikin tsakanin Yahudawa da Nasara, waɗanda suka fi tausayi su ne Nasara, domin Yahudawa ba su da tausayi ko kaɗan, ba su da mutunci, ba su da tausayi. Amma abin da zai tabbatar mana da haka shine ayar nan da Allah yake gaya mana: latajidanna ashaddan nas adawatan lil ladina amanu al yahud wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah yake cewa latajidanna ashaddan nas adawatan, zaka samu daga cikin waɗanda suke tsanantawa ƙiyayya da gaba ga waɗanda suka ce mun yi imani, za ka samu su ne al-yahudu, Yahudawa, wallazina ashraku, daga waɗanda wannan waɗanda suka yi ke shirka, su ne mushrikan Maka. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu walillazina amanu alladhina qalu inna nasara, zaka samu waɗanda suke nufin musulmai da alkhairi da tausasawa, zaka samu su ne Nasara. Eh, wanda suka ce mu nasara ne, zaka same su, su ne suka fi tausasawa Ga wato ainihin al'ummar musulmi. Tabbatar da haka, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbai gurin Najashi, ya ce su tafi gurin Najashi domin shi sarki ne wanda baya zalunci, baya kuma bari a yi zalunci, baya kuma ƙyale duk wani azzalimi a garinsa. Lokacin da su Ja'far ɗan Abdulmutallib suka tafi zuwa ga Najashi, bayan haka su Amro suka bi su Ja'far dan wato Najashi ya kori su Ja'far daga garin Habasha, wanda kuma daga ƙarshe Najashi ne ya ba su, daga ƙarshe ma ya musulunta, har manzon Allah ya masa sallar salatul ghaib. Kaga wannan yana nuna mana cewar su shi ma kuma Najashi ahalul kitabi ne kuma nasara ne. Kaga kenan dama wanda suke kamar yadda yake wannan su ne nasarawa, suna da taushi a zuciyarsu. Shi yasa zaka ga ko a duniya yanzu duk masu shiryo makirci ga musulmai wallahi Yahudawa ne. Zaka samu banda nasarawa sai daidai daga cikinsu wanda suke fajirarru marasa tausayi da imani. Sannan kuma bayan haka zaka ga idan ka gaba nasari ka gaba Yahudi, zaka ga siffarsu ma ba ɗaya bace, saboda shi ba Yahudan ne kai tsaye, ba shi da imani, bai da tausayi, bai da komai. Allah ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, suka farar da wani abu su wato rahbaniyawa suka farar da rahbaniyanci, zama ba aure, wai fasto ya zauna ba zai aure ba. To ba zai aure ba, amma zai kai ɗiban 'yan matan coci, 'yan matan coci yana shiga yana yin amfani da su. In ka je ka samu fastocin ne yawanci duk ba sa aure, a haka suke zama. Su ce wa Yesu Almasihu ya hana su yin aure, ƙarya ne. To haka suka ƙirƙirar da rahabaniyanci, suka rubuta, suka shigar da shi cikin littafin Allah, a Taura da Injila. Allah ya ce ma katabnaha alaihim, wanda ba mu muka rubuta gare su ba, illa ibtiga ridwanillahi, sun yi ne wai dan neman yardar Allah. Fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, Allah ya ce ba su iya kiyaye wannan abin da suka rubuta ba mutukar kiyayewa, sai suka gaza. Kai ba za su iya ba, saboda dama ba Allah ne ya ce su yi ba. Cikin Suratul Hadidi aya ta 27, wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazalaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah ya ce wala takunu, kada ku kasance, kallati, kamar wannan matar da naqadat ghazalaha, take saƙa wato ainihin saƙarta, min ba'di quwwatin ankatha, bayan ta wato gama saƙar ta yi kyau, ta saƙa saƙarta, amma sai ta zo ta warware wannan saƙar tata. Saboda me? Rashin tunani, saboda rashin basira. Sai malamai suka ce Allah wannan a nan gurin kadai a cikin Suratul Nahl a nan kadai aka faɗi labarinta. Malamai suka ce to meye dalilin da Allah ya faɗi labarinta a iya nan kuma shi kenan? Malamai suka ce saboda Allah ya buga misali ga waɗanda suke wato ainihin ƙin kiyaye aikinsu, su tsaya su kyautata shi. Kaga ta yi aikin, bayan ta gama sai ta warware. To su ma wanda suke aikin bayan sun gama sai su ɓata ayyukansu. Wannan ya zama abu wanda yake na haramci, wanda suke ɓata ayyukansu. Sai Allah ya ci gaba da gaya mana wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bautata wa Ubangijinka har sai yaqini ya zo ma, ma'ana har sai mutuwa ta zo ma. Shine ma'anar yaqin a nan gurin, har sai mutuwa ta zo maka. Cikin Suratul Hajar aya ta 99. Wa amma al-ahadith, malai ce amma kaga magana akan hadisai, fa minha hadisu Aisha, daga ciki akwai hadisin Nana Aisha da ya gabata. Wa kana ahabbu din, ya ce mafi soyuwar addini a gare shi, mafi soyuwar addini gare shi ma dawa masahibuhu alai, shine wanda ma'abocin wannan addinin ya dawwama. Wa qad sabaka fil babi qablahu, hakika wannan hadisin ya gabata a cikin wato babin da ya gabata. Shine hadisin da yake cewa yake magana akan cewar ka kyautace aikinka, ka dawwama, ka yi daidai gwargwadon abin da zaka iya, kada ka tsawwalawa kanka. Sai Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu kala, daga Umar dan al-Khattab yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man nama an hizbihi min al-layl, wanda ya kwanta bai yi karatun da ya saba ba na izu, hizbi ko izu da daddare, aw an shay'in minhu faqra ma baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhr. Ya saba yana karatu cikin dare, to sai laruri ko uzuri ya hana shi yi, to manzo Allah ya ce sai yayi tsakanin sallar asuba da sallar azhar. Kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a rubuta masa wannan ladan kamar da daddare ya karanta. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu an, ko wani Abdullahi bin Amru bin al-As radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Amru dan As Allah ya kara masa yadda yake cewa qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce da ni, ya Abdullahi, ya kai Abdullahi, la takun misla fulani, kada ka kasance kamar wani. Kana yaqumu al-laila fataraka qiyamal layli, ya kasance yana tashi yayi qiyamul layli sai ya daina qiyamul layli. Kada kana yi ka daina, in kana yi ka ci gaba da yi, kar ka daina. Wannan shine koyarwar musulunci, daidai gwargwadon abin da zaka iya. Nafila raka'a biyu ce da daddare, huɗu zaka iya, shida zaka iya, gwargwadon iko sai ka koma ka kwanta, domin addini baya tsawwalawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yana cewa idza fatatuhu salatu min al-layl, ya kasance idan sallah ta ƙwace masa da daddare, min waja'in aw ghairihi, daga wani uzuri ko bacci ko uzuri ne na larura da ba zai iya barin sa ya tashi baccin ba, a ya tashi ya sallar ba, salla minan nahari sanata asharata raka'a, ma'aikin Allah sai ya tashi sai wannan sallar da rana, raka'a 12. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. A taƙaice dai ana so a nuna mana kiyaye aiki, kada kana yin aiki ka daina yin aiki. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana zunubanmu, ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Zaɓe da yake tahowa, Allah muna roƙonka ka zaba mana shugabanni na gari. Allah ya Ubangiji, marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki. Allah ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya. Allah tsadar rayuwa, kuncin rayuwa ka sauwaka mana, ka yaye mana. Ya Allah muna roƙonka, kai ne Allah, muna roƙonka. Allahumma idhil islam wal muslimin wa adhill shirk wal mushrikin wa dammir Allahumma adaka da ad-din wa ansur al ibadaka al muwahhidin wa hafiz bilad al muslimin ya dhul jalali wal ikram. اللهم ببركة صلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائدين، وعلى هوده من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.